Muna tare da mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Za mu tattauna kan cikar dimokuraɗiyya ta wannan karo ko wannan jamhuriyar da ta faro daga 1999 zuwa yanzu, kuma aka samu nasara ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Farar hula sukan miƙa wa farar hula mulki a tsakaninsu ba tare da samun abin da aka saba na shigowar sojoji ba. Mai girma gwamna, me za ka ce kan damar da wannan dimokuraɗiyyar ta ba fararen hula don su yi wa al'ummar su hidima?
To, alhamdulillah, Man Nasir, wannan tambaya ce karama amma kuma tana da buƙatar ansa mai faɗi, ansa mai tsawo. Saboda haka ni ina ga in za a ba da ansar wannan tambaya, to sai a duba ma shin menene dimokuraɗiyya, sannan kuma a duba nasarori ko kuma fa'idar da al'umma suka samu tattare da wanzuwar dimokuraɗiyya a tarayyar Najeriya, musamman a wannan ƙarni na jamhuriya ta huɗu. Na farko dai an samu dama na cewa al'umma su da kansu za su zaɓi shugabanninsu bisa tsarin fahimtarsu da kuma sonsu. Shi yasa ma ake yi wa dimokuraɗiyya takin cewa gwamnati ne ta al'umma wadda ake gudanar ita domin al'umma kuma daga cikin al'umma. Kuma ni ina ga wannan dama ta samu kuma 'yan Najeriya sun yi aiki da ita, tunda dai kaga dai a ko'ina jihohin nan har ma ga ita gwamnatin tarayya an gwada cewa al'umma ne suke iya zaɓen shugabanni. Shi yasa za ka ga a wata jiha ko kuma ma a gwamnatin tsakiya ɗin ta tarayya jam'iyya ta canja kama daga PDP misali an dawo APC, kuma a wasu jihohi kuma daga PDP an dawo APC haka. To haka abu zai ta gudana. Kuma muna ganin tunda farar hula kafin su kai ga karɓar mulki a kowane mataki sai an zaga kan al'umma, an san buƙatun al'umma, an yi musu alƙawuran cewa za a yi musu aiki bisa tsarin matsalar da aka fuskanta tattare take tare da su. To haka kuma ainihin wajen gudanarwa, ba ɗan siyasa da zai kafa gwamnati bai yi ƙoƙarin cewa ya yi da alƙawuran da ya ɗauka wa al'umma ba. Ba kamar gwamnatin soja kawai da za su wayi gari su ce a kaza za a yi kuma dole a yi ba. Wannan akwai mataki na majalisa, akwai mataki na majalisar zartarwa saboda kwamishinoni, sannan akwai mataki na gwamna, sannan kuma kowanne murhun demokuraɗiyya abin da ya shafi daga kotuna ta fuskan shari'a kenan da ko majalisa da kuma gudanar da ainihin gwamnati ta fuskan ainihin shugabanni ko gwamna ko shugaban ƙasa, kowa yana yin nasa, ana kuma ganin fa'idar aikinsu da suke yi. Kuma na tabbatar al'umma ta fi samun kwanciyar hankali, ci gaba ya fi matso mu a yanzu akan yadda ake a na da, domin kowa daga cikin al'ummarsa ake fito da shugabanni. A da soja kawai da a ɗauko ne daga wani gu, bai san kuwa bai san matsalar kuwa, babu wani tsari na kasafin kuɗi, in ya waye gari ya ce kaza za a yi dole a yi. Amma yanzu kaga ba haka ba ne. Saboda haka dimokuraɗiyya ta kawo ci gaba matuƙa, ta kawo mana fahimtar juna, kuma ta sa muna yin abubuwan da ya dace domin al'umma da kuma ƙasar gabaki ɗaya ma ta ci gaba. Alhamdulillah, ni ina ga an samu fa'ida mai yawa a tattare da wannan dimokuraɗiyya da muke ciki.
Yawwa, mai girma gwamna, me za ka ce kan jihar Gombe yadda ka zo ka fara mulki a 2019 zuwa yanzu? Yaya tasirin
2019 hakika.
Yawwa, ya ka ga gwamnatin, ma'ana ya dimokuraɗiyyar Gombe ka ganta lokacin da ka karɓi mulki?
To, ai Gombe ma a cikin tarayyar Najeriya take. Saboda haka matsalolinmu ko da yake sukan bambanta jiha da jiha, amma dai matsalolinmu kusan ɗaya ne, ko abin ginshikin da yake ɗaukan matsalar ko kuma fahimtar demokuraɗiyya ɗin guda ne. Saboda haka jihar Gombe mun fito kamar yadda kafin ni yanzu ni ne gwamna na huɗu a tsari na demokuraɗiyya, kuma kowa ya gudanar da nasa mulki bisa irin fahimtarsa da kuma jam'iyyarsa da kuma abin da jam'iyyarsa ta sa ya yi bisa tsari na fahimta. Saboda haka na ga an gudanar da gwamnati bisa ba abin da ni na ɗauka zan iske ba. Misali, abubuwan da na gani a ƙasa ba waɗanda na zata zan samu ba ne. Amma bai sa na karaya ko kuma bai sa na tsoraci yin abin da ya kamata ba. Ni ina ga jihar Gombe a wannan shekaru 3 da muka yi, Ko wane ne ya zo zai san cewa eh, an canza tsari kuma yanayinmu ya inganta, rayuwarmu ta canja, muna kuma ci gaba ne ba baya muke ci ba. Mun gode Allah.
Yauwa, ma'ana dama akwai abubuwan da ka so da ka zo ka gani. Misali, da ana cewa kamar ai an yi ayyuka da yawa a jihar. Na san da ka zo ka canza wani salo naka na daban ne.
To ai shi aikin ci gaba baya ƙarewa. Sai dai ka yi iya irin naka tattare da kuma yanayin da ka samu da kuma ƙoƙarin da kai kake da shi ko ƙwazonka ko fahimtar ka na mutanen da kuke tafiya da su. Ba wanda zai zo ya gudanar da gwamnati shi kaɗai. Amma yanayin shimfiɗar da ka samu ita za ka taka ka zanna. Saboda haka in ka ga abu mai kyau ka ƙara kyansa. In kuma ka ga mummuna to kai ƙoƙari ka canza shi ka gyara shi domin ka samu ka yi aikin da ya kamata kuma ka bar shimfiɗi da wani kuma zai zo ya taka don ya gudana ya kuma yi abin da ya dace wanda yake shi shine kyakkyawa. To ni ina ga mun samu abu domin an mana dodori domin zo mun hau kaman gadon ƙaya, amma Allah ya taimake mu mun iya cire ƙayar, mun zauna daidai, mun saita al'amura kuma muna tafiya. Ai ba a taɓa wayan gari aka ce Gombe ba wata gunduma da ba a yi mata aiki na musamman ba sai yanzu. Amma wannan kuma lokaci shine kusan wanda ya fi kowanne matsi. Amma kuma Allah ya ba mu ƙarfin hali da kuma iko da fahimta da dace mun samu mun yi abubuwan da ya kamata, walau daga aiki da ya shafi na makaranta ko na asibitoci ko kuma na hanyoyi ko kuma na gudanar da ita gwamnati da kanta. Ai ba a taɓa keta wata a ce a jihar Gombe tun daga kan jiha ko kuma ƙananan hukumomi mun kasa biyan albashi ko kuma mun kasa biyan ma'aikata hakkinsu ba. Ai da ba haka ba ne. Ai ba a taɓa gwamnatin da ta ɗauki kowace gunduma aka yi aiki na musamman a asibitoci ƙanana saboda al'umma na shaka tafi kamar yanzu ba. Kuma yanzu ne a wannan gwamnati. Ai ba a taɓa yin gwamnatin da ta shiga karkara inda aka fi buƙata ta kai ɗauki tattare da aikin gona ko kuma hanyoyi ko kuma sauran abubuwa na more rayuwa. Ballantana ma lokacin da aka fuskanci ƙalubale na COVID wanda ya ratsa duniya gabaki ɗaya ya ɓata komai. Amma duk da haka bai sa ko mu yi hankoro ko mu yi himma don mu ƙara cimma zango a gaba wajen gyare-gyare ko kuma idan ayyukan alkhairi wa al'umma ba. Mun gode Allah.
Your Excellency, kafin mu yi nisa, akwai inda ka ce akwai ƙaya da aka samu. Shin kuma an samu an cire ƙayar? Shin Your Excellency, kai da kanka ka taka ƙayar?
Ana taka. Ai misali a gwamnati ganin Gombe ƙaramar jiha ce. Ƙananan hukumomi mu kawai guda 11 ne kacal. In ka haɗa mu da Kano misali, Kano tana da 44. Ka ga mu 1/4 ne na jihar Kano misali a local government. Amma da yawan mu da yawan ƙananan hukumomin mu da komai mun riski gadon bashi kaɗai da ake bin jihar mu na biliyan ba miliyan ba ɗari da wajen 24. Wadda kuma dole mu biya. Wani an ɗauki bashin aikin da za a yi ba a yi ba. Kuma dole mu ci bashi ko mu nemo kuɗin da za mu gudanar da wannan aikin mu ida wannan ko mu sa waɗansu ayyukan alkhairi don al'umma su samu mu ma a ce mun yi. To a irin wannan ai kaga mun iske abubuwan da shimfiɗin mai ƙaya ne. Amma kuma Allah ya taimake mu bai sa mun kare ko mun tsorita mun ƙi yin abin da ya kamata domin saboda wasu sun ɓata ba. Allah ya taimake mu mun gyara mun gane kan hanya kuma mun yanzu kan zance ko kai wane ne ka zo ka shiga Gombe ka san cewa lallai gwamnatin APC ta taka rawar gani kuma an yi abin da ya kamata.
Yanzu maimakon ƙaya watakila an shimfiɗa taburma kowa zai zo ya zauna kenan.
Eh to alhamdulillah, ai kana mu'amala da mutane ya kamata a ce kana ji daga bakinsu.
Your Excellency, mu koma kan taken kamfen ɗinka na Ko Gezau. Shin ya ake ciki ne? Na san yanzu za a fara nan gaba kaɗan, ko ma an shiga ma shekarar za a ce a siyasa, wato shekarar ƙarshe ta wa'adin mulki, musamman ma kai wannan shine wa'adi na farko da kake kan gwamnatin.
Na'am.
Ya yi mana bayani kan wannan taken yadda kake tafiya da shi.
To ai ko da na shiga tun farkon shiga na siyasa da na shiga takara na ce nasara daga Allah. Domin Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai huwacewa, kuma matuƙar ka dogara da Allah, Allah zai maka mafita. To a nasara daga Allah nan wasu sun ba su fahimci haka ba. Amma ni na fahimci ka kuma na ɗorar da mutane sun fahimce ni, sun aminta da ni. Kuma shi yasa amincin ne yasa har suka bani ikon da zan zama gwamna a yanzu nake gudanar da wannan abubuwa. Saboda haka wannan shi yasa duk wani abu da zan samu wani na gargada Ko kuma wani na tsoratarwa ko barazana na 'yan hasada ko kuma zan ce 'yan hamayya ba zai tsorata ni ba. Shi yasa nake cewa ko gezau ɗin nan. Kuma ai ka ga bayan nasara daga Allah dama na ce no shakin, ba mu jijjiga, ba mu karaya. Kuma yanzu ma haka ɗin ne, ko gezau ɗin nan duk wani surkulle da wani zai zo mini da shi na hamayya ba zai canza ni bisa ga al'amarin da nake ba, domin ina da yaƙini a zuciyata kuma na tabbata magoya baya na sun aminta da cewa muna yin aikin alkhairi. Kuma dai abin da muka nufa muke so mu yi ɗin ba za mu kauce ga yinsa ba, ba dai kawai bisa ganganci ba, sai dai bisa kaddara ko bisa ko abin da ya fi ƙarfin mu.
Yawwa, to alhamdulillah, kwanan nan aka gudanar da zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC a jihar Gombe. Kowa yanzu yana kan matsayinsa na ɗan takara ne za a ce, ana jiran lokaci ne kawai na zaɓe. Tabbas akwai sulhun da aka yi a ɗan tsakanin nan wanda mutane za su so su ji. Shin yaya kuka gudanar da wannan al'amarin ne ya zama abubuwan sun tafi ba a ji babbar hayaniya ta fito ba?
To, ai dama tun can ko ina da irin yanayinsu da kuma yadda suke gudanar da siyasarsu. Kowa kuma ya san halina, ya kuma san halin waɗanda muke gogayya ko muke tafiya tare da su. A kullum ita siyasa buƙatar ta shine kowa ya samu hurumin zama kuma ya yi abin da ya dace domin al'umma ko kuma jam'iyya ta ci gaba. To ai saɓani kuma yana cikin harka na rayuwa, duka ɗan adam ai ajizi ne. Za a iya samun matsala, amma kuma da yake mu 'yan adam ne, Allah ya mana basira da hankali, ya kamata ce in mun samu matsala za mu iya samun maslaha domin a samu sauƙi ga wannan matsala. Saboda haka ina ga bisa wannan ne yasa duk inda ake tsammanin ma za mu je ɗin ba mu kai ga gurin ba, domin zuciyarmu a buɗe take kuma fara ce sol, ana ganin abin da muke yi kuma abin da ya kamata muke yi. Ai zamantakewa ya gwada cewa ko an samu saɓani ya kamata ku zo ku fahimci dalili domin ku daidaita a samu sulhu, don sulhun ne ya kawo muku zaman lafiya kuma ku ci gaba. Ba wanda ya fahimta ta shine dukkanmu muna yin siyasa ne domin mu kawo yanayi da zai tsaya a ci gaba, al'umma ta canza rayuwa yadda za a ce mun ci gaba ne ba baya muka ci ba. Saboda haka ban yi mamaki ba, kuma bai kamata a yi mamakin cewa an ga matsala kuma Allah ya kawo sauƙi, an samu sulhu, ana ci gaba kuma da abin da ya kamata ba yanzu a jihar Gombe.
Wato da 'yan zan ce 'yan jam'iyyar PDP da suke jihar Gombe suna wato jiran wasu daga cikin manya-manyan 'yan jam'iyyar APC su koma wajen saboda a yi takara da su yadda ya kamata. Watakila ko gezau ɗin na sa sai an yi sai ka yi gezau. Me za ka ce kan wannan?
To ai ban yi gezau ɗin ba ko? Eh, ai ban yi ba. Kuma ai na faɗi cewa zuciyarmu a buɗe take kuma zuciyarmu fara ce sol. Ba mu yi abu bisa son kai ba ko son zuciya ba. Mun yi ne ganin cewa ya dace a ɗauki matakai na yin gyara a wasu lokuta in an samu matsala. To kuma an ɗauki matakai na gyaran, shi yasa ka ga mun samu sulhu kuma ana ci gaba. Kuma sulhun ba zai sa a samu ƙofa ga wasu mahasada ko maƙiya su kuma su shiga ciki don su faɗaɗa ba. Domin in bangonka yana haɗe, aka ce sai bango ya tsage ƙadangare zai shiga. To bangonka yana haɗe, ta ina ƙadangaren zai shiga? Ballantana ma ya faɗaɗa ƙofar da wata rana gafiya za ta shiga. Allah zai kiyaye.
Wato dai a taƙaice yanzu dai ana tafiya da kowa lafiya ƙalau an shawo kan mutane.
To mun gode Allah. Ka san fahimtar shine ba yadda za a yi a ce kowa abin da yake so shi ya samu. Saboda haka kuma demokuraɗiyya ta gwada cewa kamar ba ni gishirin ba kamar da ne. In ka saki ta nan kuma kai ma dole a sakar maka ta can. Shi yasa ai dole a samu sulhu. In an samu matsala to 'yan siyasa sukan nemi kuma dalilan da za a ce an zanna an yi sulhu. Don sulhun shi ne zai kawo mana fahimta da kuma ci gaba kamar yadda muke buƙata.
Your Excellency, duk da na san tabbas mutane za su yi sun ce, ah, to me yasa ba ka yi masa wannan tambayar ba? Shi yasa zan yi wannan tambayar.
To tambayi.
Yawwa. Wato ina so na yi tambaya ne kan Sanata Muhammad Danjuma Goje wanda kusan ɗan uwa yake a wajenka. Kun zauna kun yi aiki kusan duka da iyaye da kowa ma kusan ana tare. Yanzu shin komai naku yana tafiya daidai, kuna tare da shi, an dawo yadda ake da?
To ai haƙƙun ai shi ne kusan tambayar da kai ɗin yanzu ka zo kai tsaye ne kenan ka tambaye ni. To ni kuma kai tsaye ina baka ansan cewa mun samu maslaha, an samu sauƙi.
Eh.
Shi yasa yanzu ka ga ai shi ne ɗan takararmu a Gombe ta tsakiya.
Na sanata, ko ba haka ba?
Haka.
Kuma wanda ake ga suna gardama da shi ko kuma a'a akwai rashin fahimta mai ƙarfi, Usman Bello, shi kuma yana majalisar tarayya, ɗan takarar majalisar tarayya. Kuma dukansu dama su ne masu ci, kuma dukansu dama fa 'yan APC ne, ka tuna. Sannan ni kuma ina mataki na gwamna, kuma ina tsakani. Shi yasa kaga ran da aka samu daidaito, musamman muka tafi wannan headquarter mazaɓa don mu gwada al'umma cewa baya ta wuce, yanzu gaba muke hankoron nema, kuma za mu tafi cikin nasara cikin ikon Allah, don muna da fahimtar juna. Dama ai Allah shine gafurur rahimu. Duk abin da za ka yi, ba a taɓa cewa ba za a nemi ko rahama Ubangiji da muke nema dan aljanna, da rahamarsa za mu shiga, ba da ibadar mu ba. Komin sallar mu, komin zakkar mu, komin hajjin mu, komin dukkan cika-cikan mu muka cika su, idan ka zo ran da ka gama komai aka ce ka taka kiyashi, to ba za ka iya bin ran kiyashi ba a gurin Allah. To sai Allah ya yafe maka sannan ka shiga aljanna. To haka a matsayin mu na yan adam, komin ƙoƙarin ka wani ya fi ka ta wani gu, komin gazawar ka wani ya gaza fiye da kai. So an haɗa wannan sai a samu daidai ɗin da kuma za a tafi cikin ƙarfi, cikin karama, cikin mutunci da kuma cikin isa. In Allah da kuma za mu kai ga manufar dukkanmu, da mu da su da kuma 'yan jam'iyya gabaki ɗaya magoya bayan mu.
Yau wato a ƙarshe, ga 'yan jam'iyyar APC waɗanda suke mara wannan gwamnati baya 100%, ita ma jam'iyyar PDP da ake jin ita ce dama jam'iyya ta biyu mafi ƙarfi a jihar Gombe, su ma sun yi zaɓen fidda gwani, inda suka fidda sabon ɗan takara, zan ce ba kamar yadda suka yi a 2019 ba. Me za ka ce wa 'yan jam'iyyarka ta APC kan 'yan takara ko kuma mutanen PDP?
A to me haɗa da PDP kuma akan 'yan takara? Mu 'yan jam'iyyar APC mun yi shimfiɗi, mun daidaitu. Dama tsarinmu na jam'iyya, walau a daidaita a tsakani, a yi kwatankwacin amincewa na tsakani, a ce an sulhunta, wannan shine ɗan takara, ko kuma a je a kai ga akwati a yi zaɓe, a ce wani shine ya ci nasarar zaɓe, saboda haka shine ɗan takara. To kuma duk haka ɗin muka yi, mun samu kuma 'yan takara yanzu sun fito, kuma a ina da yaƙini a zuciyata cewa mun zama mu ne zakaran gwajin dafi, dan ba a ji mu a rana muna wani kaiwa da komowa saboda cewa a an cutar da wani ko kuma ba a kyautata kowa ba. Mun yi daidai gwargwado, wanda kuma suke ga abin bai musu ba an ba su haƙuri, kuma za mu daɗa tafiya tare da su cikin haƙurin, saboda mahaƙurci mawadaci, wanda bai samu yau ban Allah kai watakila ya samu kuma gobe, shi kuma wanda ya samu ya ƙoƙari ya kyautata wa ɗan uwansa domin a zanna lafiya. Abun da na sani, muna da nagartattun 'yan takara da ko a yanzu ko yanzu ko yanzu kamar da nake faɗi, muna shirye da a fito a sa akwatin zaɓe, za mu gwada musu cewa mu ba kan wallasa ba ne.
Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma wani lokacin Allah ya ba mu dama za mu sake wata zantawar.
To man Nasiru, ni ma na gode, muna godiya da wannan zumunci da karamci da Allah ya haɗa kuma muke riƙewa yau da gobe tare da kai. Kai namu ne, kuma muna alfahari da abin da kake a kafafen watsa labarai kala-kala. Ko muna godiya, Allah ƙara zumunci.
Amin summa amin. Assalamu alaikum.
Madalla.
Yau.